Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafin mu mai suna Farautar Farin Ciki, wanda Maryam Ismail Maji Daɗi ta rubuta. Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na ɗaya. Cikin sassarfa ta fito daga bedroom ɗin nata, hannuwanta riƙe da ƙaramin hijab tana ƙoƙarin sakawa. Ga school bag goye a kafaɗunta. Tsayawa na yi tare da ƙare mata kallo. Sanye take cikin uniform farare kal. Wando ne jikinta, sai riga wacce bata ƙaraso gwiwarta ba mai tsaga a duka side na riga. Farin sock ne a ƙafanta, sai black toms, yayin da hannun hagunta ke sanye da agogon Apple black. Ita ma hakan ya sa na tabbatar da cewa tana karatun likitanci kenan. Nila Umar kenan, yarinya mai ƙananun shekaru, don ba za ta haura shekaru 17 a duniya ba. Nila irin matan nan ne marasa jiki, sai dai tana da shape daidai misali, mai kuma matsakaicin tsawo. Tana da kyau, idan na ce kyau ina nufin kyau, sai dai bata cika haske ba. Nila ‘ya ɗaya tak ga Alhaji Umar. "Nila, Nila, Nila," shine abin da anti ke faɗa tana ɗan ɗaga murya. Ta ci gaba da cewa, "Ba za ki fito ba sai kin yi latti." Lumshe daradaran idanuwanta ta yi yayin da dogayen eyelashes ɗinta suka kwanto a kyakkyawar fuskarta. Cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Anti, ina zuwa." Gyara hijab ɗin kanta ta yi tana kuma janyo shi don ya rufe mata gashin kanta da ke kwance luf a kan goshinta. Ta fito tana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Kai tsaye gaban abbanta ta isa, wanda yake zaune a chair, hannunsa riƙe da jarida. Ƙafafunta ta ajiye a ƙasa tare da ɗora kanta akan cinyarsa ta ce, "Abba na, barka da safiya." Jaridar hannunsa ya ajiye gefe tare da zare ear glasses ɗin idonsa. Cike da so da ƙauna ya dafa kan Nila, fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Barka dai amman abbanta, kin tashi lafiya?" Ita ma fuskarta da murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau abbana." Kallon sa anti ta yi tana kuma kissama wani abin a ranta. Kawar da tunanin hakan ta yi, ta matso dab da su tana faɗin, "Tunda an manta da ni, to yanzu na tuna da kaina." Waro ido Nila ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri anti, ganin abbana yana mantar da ni komai a rayuwata." Dariya abban ya yi, hakan ya sa dukansu suka sa dariya kafin ya miƙe yana riƙe da hannun Nila har zuwa dining area. Zaunar da ita ya yi tare da haɗa mata tea ya miƙa mata. Karɓa ta yi tare da soma sha, sai da ta shanye tas sannan ya soma bata chips da kansa. Bata ci da yawa ba ta miƙe da sauri tana faɗin, "Abbana, I'm full, kuma zan yi latti." Hannu ya ɗaga mata tare da cewa, "To, Allah ya tsare, sai kin dawo." Da wani irin kallo mai wuyar fassara anti ta bi su da shi tare da yin kwafa ta ce, "To, yanzu ka zo ka yi break," tunda an samu ita ta tafi school ɗin. Shafa cikin sa Abba ya ce, "Bari na gama shiryawa, yau ba zan fita da wuri ba ne." Tankamemen filin da Nila ta fito na tsaya kallo, lallai an tara dukiya don gidan ya fi ƙarfin ka kira sa da house, sai dai mansion. Iya tsaruwa gidan ya tsaru. Tana fitowa Sale direba ya ƙaraso da sauri ya buɗe mata bayan motar ƙirar KLK ash colour ta shiga kafin ya zagaya mazaunin direba ya yi motar key ya bar gidan kai tsaye ya hau titin da zai kai shi zuwa makarantar tasu. Tunda Abba ya shiga bedroom anti ta runtse ido da ƙarfi tana jin zuciyarta kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito don takaici. A duk duniya tana matuƙar kishin kulawar da Alhaji Umar ke nuna a kan Nila. Sam takan kasa jurar hakan, duk da ta kasance ƙanwar Alhaji Umar ɗin kuma matarsa ta kowanne fanni za ta ansa sunan uwa ga Nila, sai dai sam hankalin baya akan nan. Kamar koyaushe Sale a bakin gate ya ajiye Nila, inda ko ina ka duba ɗalibai ne birjik, yaran masu dashi a duk ta inda ka duba. Danƙara danƙaran motoci ne ke zagaye da wurin. Kai tsaye cikin school ɗin ta shiga, ta isa cikin class ɗinsu. Bag ɗin da ke goye a kafaɗanta duka duka ta kai wa Mimi da ke kwance akan desk. Cike da masifa Mimi ta ɗago, ganin Nila ya sa ta saki murmushi ta ce, "Ai dama na san sai ke." "I, sai ni, shine kika taho kika bar ni," Nila ta faɗa tana zama. Yatsina fuska Mimi ta yi ta ce, "Ta ina zan jira ki bayan da na shigo gidan babu alamun tashin ki ma?" Buɗe baki Nila ta yi da niyyar yin magana, amma sai ta yi shiru ganin har ana shirin fara lecture. Cikin takun ƙasaita da isa na zaratan maza yake sakowa daga stairs ɗin saboda sauri har haɗa biyu yake yi. Ga hannunsa da ke akan rigarsa yana gyara button ɗin rigar black suit ɗin da ke jikinsa. Dogo ne sai sosai, fari tas, yana da faɗin ƙirji da kansa da ke ɗauke da tulin suma sai sheƙi take yi tana ɗaukar hankali. Yana da long face inda take ɗauke da ɗan ƙaramin pink Lips ɗin sai siririn hanci, sai kuma eyelashes ɗin masu matuƙar ɗaukar hankali, wanda idan ya kalle ka da su zaka ɗauka bacci ne bai ishe su ba. Yadda suke a lumshe, wannan ne ya taimaka wurin rage masa girman idanuwan nasa. Dr. Zafar Muhammad Ƙofa kenan, matashin saurayin da ba zai gaza wa 32 ba, kuma shi shahararren ɗan kasuwa mai tudun dukiya da ji da kansa. Cikin sassarfa ya sauko daga cikin babban falon, wanda tsayawa faɗan tsaruwansa ma ɓata lokaci ne. Kai tsaye dining area ya nufa, ya kuma kutsa kansa cikin kicin, bai tsaya wata wata ya rungumi matar da ke tsaye a gaban gas ta baya. Murmushi ta saki cike da so da ƙauna, ta ɗago hannunta da ta shafa gefen fuskarsa ta ce, "Masha Allah, Muhammad ya fito, barka da safiya farin cikin amminsa." Da nauyin murmushi ya sauke tare da cewa, "Amin Muhammad, barka da safiya, ina kwana?" "Lafiya lau yaron kirki, mu je ka yi break, na san ka kusa yin latti," Amma ta faɗa tana kashe gas ɗin da ke gabanta. Tsadaddiyar agogon hannunsa ƙirar Gucci ya kalla tare da kyaɓe fuska, yana jan hannun Ammi suka fito wurin dining ɗin. Zama ya kafin ta fara haɗa masa tea ta miƙa masa. Karɓa ya kuma yin bismillah ya kai mug ɗin bakinsa. Idanuwansa ya lumshe kafin ya ware su a fuskar Ammi ya ce, "Ayya Amina, siga bai fito ba." Waro ido Ammi ta yi, kuma a lokacin na samu damar ganin fuskarta. Nan na ga tsantsar kamar da suke yi da Zafar, kamar ta yi kaki ta ajiye. Baki buɗe ta ce, "Muhammad, ba za ka daina shan zaƙi ba kai kam?" Karɓan mug ɗin ta yi, ta ƙara siga, ta jujjuya kafin ta basa, ta sai shanye, sai dai duk yadda ya so ya ci wani abun hakan ta faskara. A dole ta haƙura ta bar sa ya fita. Yana fitowa Kabir PA ɗinsa ya tashi tare da karɓar kayan da ke hannunsa suka wuce mota. Masha Allah shine na faɗa lokacin da idona ya sauka akan tanƙamemen haɗaɗɗen gidan. Lallai dukiya ta yi kuka a wajen. Zagaye tsakar falon take yi tare da bubbuga hannu tana huci ya ce ya san ta yi gasar tsere. Wani zazzafan huci ta sauke ta ce, "Ne ba hakan ba zai taɓa yiwuwa ba Kamal, ba zan taɓa ɗauka ba. Lallai dole ka san abin yi. Na gaji da ganin wannan baƙin cikin da nake kan kwasa a kullum," anti ta faɗa. Dogo kyakkyawan idanunsa ya yi tare da ciza lip ɗinsa da suka ɗan yi duhu kaɗan. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Duk meye na zafin kan hajiyata? Kin san ko me kika buƙata a kuma ko ina yake zan aiwatar miki da shi. Fata na dai zan aiwatar miki da shi. Fata na dai na daina ganin ɓacin rai a kyakkyawar fuskar nan taki. Kar ki ji komai, Alhaji yana dab da fita daga hanyar ki, ki kuma juya komai yadda kike so. Wannan alƙawarin Kamal ne ga antinsa." Wani ajiyan zuciya anti ta sauke tana murmushi da kuma gamsuwa da kalaman Kamal. Ta san ko meye zai aikata ɗin tunda ya ambata. Jin muryar Abba yana kwala mata kira ya sa ta fito da sauri tana roƙon Allah ya sa bai ji abin da suke faɗa ba. Da matuƙar fara'a Kamal ya tashi tare da sunkuyar da kai ya ce, "Barka da fitowa Abba." Sosai Abba ya ji daɗin ganin Kamal, don sosai yake son yaron saboda yarsa yake ganin nutsuwarsa da kuma hankalinsa. Hannu ya bashi suka yi musabaha kafin ya ce, "Madalla Kamal, ya aiki, ya aiki kuma?" Nan ma ƙasa Kamal ya yi da kansa ya ce, "Lafiya ƙalau Abba, zaka fita? Allah ya tsare ya dawo mana da kai lafiya." Shafa kan Kamal Abba ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Amin amin Kamal." Wani kallo anti ke bin su da shi, kwafa ta yi kafin ta ce, "Abba, kada ka yi latti." Juyowa ya yi tare da duban ta ya ce, "To anti, sai na dawo." Karɓar jakar hannunsa ta yi tare da rufa masa baya suka fita. Tun da lokacin tashin ɗaliban yayi, kowa ke ƙoƙarin haramar fita don ya samu ya je gida ya kawar da yunwar da kuma gajiyar da ke tattare da shi, wanda hakan yakan kasance ga duk wani ɗalibi. Hakan kuma ta faru ne da Nila, wacce take kwance akan desk kamar mai bacci. Kallo ɗaya zaka mata ka gane tsantsar gajiya da ke tattare da ita. Tsallake desk ɗin Mimi ta yi tana saɓa bag ɗinta a kafaɗa ta ce, "Idan kin ga dama baccin, idan kin gama baccin kya taho." Tsuka Nila ta ja tana kuma saɓar bag ɗinta tana miƙewa ta bi bayan Mimi a hankali. Ta soma jin zuciyarta tana mata dukan uku uku kamar za ta daka tsalle ta fito. Da ƙarfi ta matse hannun Mimi da ke riƙe da cikin nata da magana ta mai ina ta ce, "Mi ina jin wannan faɗuwan gaban." Cike da tausayi Mimi ta kalle ta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi addu'a, kin ji? Komai zai wuce son za ki daina jin hakan." Gyaɗa kai Nila ta yi, don a lokacin ba.
Jin za ta iya furta ko da kalma ɗaya ne. A haka suka ƙaraso bakin gate ɗin. Kamar daga sama Mimi ta ji an ja bag ɗinta. Tun kafin ta juya ƙamshin turarensa ya sanar mata cewa shi ne. Saboda haka ta juyo fuska a sake cike da zumuɗi, ta langwabar da kai gefe ta ce, "Yaya Kamal, sai yanzu? Ni gaskiya na yi fushi." Ta ƙare maganar tana haɗa hannayenta a ƙirji tare da juya masa baya. Ta gabanta ya zagayo tare da kama hannuwanta, ya ɗan tare da kama hannuwan na ya ɗan duka, ko kaɗan bai damu da tarin ɗaliban da ke kallon su ba, ya ce, "Afuwan farin cikin zuciyata, wani abu ne ya tsare miki mijinki da safiyar nan." Hararen wasa Nila ta tawa Kamal cikin son yin magana ta ce, "Bata haƙura ba." Dariya ya saka ya ce, "In dai tiri zaki mun tab zan je na tira ki da naki gwanin Irfan." Jin ambatar sunan Irfan da Kamal ya sa aji kaf ta nemi damuwarta ta rasa. Wani sanyayyen ajiyar zuciya ta ajiye kafin ta kalli Kamal ta ce, "Ba za ka taɓa iya shiga tsakanina da shi ba, Kamal." Dukan wasa Mimi ta yi mata ta ce, "'Yan rainin ƙwaƙwalwa, to nan ma baki samu shiga ba, don tuni na daɗe da yafe masa. Mu je na ajiye ku gida, don yau babu wacce direba ɗinta zai zo." Haka suka tafi suna fira gwanin burgewa. Nila zai fara ajiyewa don gidansu ne farko kafin ya shiga bayan gidan, wato gidan su Mimi. Tunda Nila ta shiga motar ta yi shiru abinta kamar bata cikin motar. Kwata-kwata bata cikin surutu, kwata-kwata bata cika yin surutu ba, ko da lalurar da Allah ya ɗora mata, wato in'ina, takan takaita magana, shi yasa ba kowa ya fahimci tana da in'ina ba. A ƙofar gate ya ajiye ta kafin suka yi bankwana. Wani iska mai tsananin daɗi da daddaɗan ƙamshi ta ji yana ratsa jikinta. Ta yi murmushi har jerin fararen haƙoranta suka bayyana kafin ta juya daidai inda ta san za ta yi tozali da farin cikin nata kuma cikar burinta, wato Irfan. Tsaye yake fuskarsa ɗauke da murmushi kamar kullum, sanye yake cikin riga da wando na ƙananan kaya, wando black jeans sai blue T-shirt, an mata rubutu da zanen baƙi. Wasu haɗaɗɗun safarsa ne a ƙafarsa wanda suka hau har akan wando, wandon hirami ne akan wandon. Hirami ne a rataye a kafaɗarsa, ga yalwataccen gashin kansa da ya sha gyara, iska mai busa shi take. Irfan kyakkyawan namiji ne wanda kowace mace za ta yi burin samu a matsayin miji. Fari ne tas, irin farin ibon nan ne mai ɗaukar ido. Yana da tsayi sosai ga faffaɗan ƙirji. Duk da ya kasance ba mai kuɗi ba, amma yana da rufin asiri ga tsabar iya gayu. Dole idan ka yi masa kallo ɗaya sai ka sake. Hannuwansa zuba a cikin aljihun ya fara takun zaratan maza ya ƙaraso gab da Nila. Hannunsa ɗaya ya zaro daga aljihu ya shafa tulin sumar kansa yana kuma tsotsar baki. Rankwafowa ya yi tare da yi wa Nila rumfa. Kashe ido ɗaya ya ce, Ni fan." Ya ɗau yana kallonta. "Sai kin gano muni na?" Ya ƙare magana murya cike da shagwaɓa. Limshe kyawawan idanunta ta yi, sai yanzu ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, tana kuma ƙara jin soyayyar Irfan na ratsa duka wata kafa ta jikinta. Kallon soyayya take masa kafin ta ce, "Ni fan ɗina ba bashi ba muni, ko da akwai shi ba zan taɓa gani ba." Girgiza kai yayi alamar gamsuwa da hakan, ya sa hannu ya karɓa bag ɗin ta ya ce, "Mu je na raka ki. Na san yanzu gajiya, yunwa da kuma kishi sun tarar min a kanki, kuma ba za a taɓa lamunta da hakan ba." Kai tsaye ƙofar gate ɗin suka nufa tare da gateman ya buɗe musu. Suka shiga har wurin wata kyakkyawar rumfa mai cike da iska da tarin furanni. Ta haɗu sosai kafin su zauna. Kafin su zauna ne kuma anti ta fito cikin shirin fita. Da wani irin kallo ta bi Irfan mai wuyar fassarawa da azabar ƙarfin zuciyarta kuma ta buga saboda yarda kyan yaron ya tafi da ita. Ganin kallon da anti take bin Irfan da shi yasa Hanila cewa, "Anti, fita zaki yi ne?" Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula cikin son kawar da tunanin da take yi ta ce, "Eh Nila, amma ba zan jima ba. Waye wannan?" Ƙasa Nila ta yi da kai cikin jin kunya ta ce, "Anti, yaya Irfan ne." Dan duka a Irfan ya yi tare da cewa, "Barka da fitowa anti, ina wuni?" "Lafiya kalau Irfan, yau dai Allah ya yi zan ganka. Ku shiga daga ciki mana, zaki bar bako a waje, haba Nila." Murmushi ta yi wa anti suka mata sai ta dawo kafin suka wuce ciki. Tafiya anti ke yi tana kuma waigen Irfan har da tuntuɓe. Wani irin sanyin.
Daɗi ya kama ta tana ganin matsowar cikar burinta. Tabbas Irfan shine irin namijin da ta daɗe tana mafarki. Ta yaya ta zauna har Nila ta sami irin wannan guy ɗin? Ta yi wa kanta tambayar da ba ta da ansa. Dariya ta saki kafin ta ce, "Lallai dole na baza komata na kuma raba kafa duk kuma wanda yake niyyar hana ni farautar farin ciki na, to tabbas ba tantama zan kawar da shi. Ka saurare ni, muradi na Irfan."